To fa, me abin da ke faruwa da mutanenmu, sannan me abin da ke damun su? Zub da jini ya kasance yanzu ba komai ba a cikin arewacin Najeriya, ba ma 'yan ta'adda ba, al'ummar Najeriya kan aikata wannan abu, kuma mutanen da ake ganin cewa tamkar ba su da laifi. Sai dai an samu wasu fitattun matasa sun kashe wani ɗan Kwankwasiyya kisan gilla, sannan kuma suka banka mai wuta suka ƙona shi. Kamar yadda Arewa Update ta kawo wannan labari, sannan kuma sun tabbatar da cewa mai Balarabe Malam Shu'aibu Abdulmu'min Yola ya tabbatar da Arewa Update da wannan labari ya faru. Wannan dai shine Ahmad Ɗankoli wanda aka mai kisan gilla. Mu je cikin labarin. Wasu fitattun matasa sun yi wa wani matashi Ahmad Ɗankoli kisan gilla tare da ƙona gawarsa. Hakan ya faru ne a garin Ɓaleri da ke ƙaramar hukumar Ajingi ta jihar Kano, bayan an zargi wannan matashi mai suna Ahmad da yin yunƙurin satar babur. Kansilan mazaɓar Balari Malam Shu'aibu Abdulmumin Yola ya tabbatar da Arewa Update da faruwar wannan lamari, ya ce lamarin ya faru ne bayan ƙarfe 9 na dare jiya Lahadi, wanda ita ce ranar da kasuwar garin ke ci. Kansilan ya ce mutanen sun zargi marigayin da yunƙurin satar babur ɗin wani da ya zo cin kasuwa, kuma duk da ya yi ƙoƙarin neman tsira, amma jama'a sun cin masa inda suka cinna masa wuta. Kansilan ya ce jami'an tsaro sun zo domin su ga cewa sun kama wannan mai laifi, amma sai dai ina, yawan al'umma sun riga da sun yawa, ba zai yiwu a cece shi ba. A cewar su, an samu rahotannin satar babura da dama a kasuwar baya-bayan nan. Marigayin na cikin fitacciyar 'yan social media na jam'iyyar NDC, wato ta Kwankwasiyya. Wannan shine abin da ya faru ga kuma kisan gillar da aka yi wa wannan matashi mai suna Ahmad Ɗankoli, wanda za mu iya bayyana cewa wannan shine karo na biyu da hakan ta faru a cikin arewacin Najeriya, ɗaya a cikin jihar Kano, ɗaya kuma a cikin jihar Kaduna, ɗaya mace ɗaya namiji. An zarge shi satar babur, sannan mai kisan gilla, sannan an ƙona shi. Ita kuma an zarge ta da satar yara, an mata kisan gilla da kanun al'umma, sannan kuma an ƙona ta. Me abin da ke faruwa ne? Me al'umma suke so su koma? So ake a koma rayuwa kamar irin Lagos, su ne suke ƙona mutum saboda sata ko kuma dai wani ƙaramin laifi. Shin abubuwan da ake mutanenmu hakan ya riga da ya fusata zukatansu, sun cire imani game da ɗaukan mataki a hannunsu wajen hallaka mutum bisa wani ƙanƙanin laifin da ba su da tabbaci a kai. Su fara tabbatarwa kafin ɗaukan mataki, a fara samun ƙarfafan hujjoji kafin yanke hukunci akan mai laifi. Yin kisa ba shi ne ƙarshen laifi ba, sannan kuma wani mataki da al'umma suke ɗauka ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ba zai yiwu a ce saboda wani ƙaramin laifi ba da ake zargin mutum al'umma su hau kansa sannan kuma su mai kisan gilla. Tabbas dole ne jami'an tsaro su fara ɗaukan mataki game da ɗaukar hukunci da al'umma suke da hannunsu domin kawo ƙarshen laifukan da suke ganin cewa tamkar jami'an tsaro babu abin da za su yi akan wannan lamari. Tabbas ya kamata a kawo ƙarshen irin faruwa haka. Ɗaukar mataki a hannu babban laifi ne idan har mutum ba kare kansa zai ba. Dole ne jami'an tsaro su ƙarfafa bincike, sannan kuma su sa doka mai tsauri game da ɗaukar mataki da al'umma suka fara yi a halin yanzu bisa abubuwan da ake musu. To dai Allah ya kyauta, Allah ya kawo ƙarshen irin wannan abu. Ɗaukar doka a hannu babban laifi ne ga hukuma da kuma kotu.